Karantarwa ta addinin musulunci a kowane hali ana tuntuɓawa, ana tunasarwa, sai Allah ya ɗauko wata gagaruban matsala wadda ita ma tana kawo wa al'umma tarwatsewa, tana jan kafirai su ɗaukaku akan musulmi, ita ce matsalar cin riba. Matsalar cin riba, jama'a, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku mu'mine, kakku ci riba ninkin ba ninkin. To shin yanzu idan mutum bai ci riba ninkin ba ninkin ba, bai saba wannan aya ba? A umarnin farko ake bi. Na biyu din ana siffanta sharrin riba ne daga cikin sharrorinta. Ka ɗora wa, ka bawa mutum bashi, wane e zuwa ranar Alhamis zaka kawo min kuɗin nan 10,000. Ranar Alhamis ta yi sai zo ya ce ba hali, sai ka ce mishi in har kana son in ƙara maka zuwa gobe Juma'a ko zuwa Alhamis ta sama, to 12,000 za ka kawo. To yanzu wannan ƙarin da kai riba ce. To an hana ka, tunda aka ce la ta'kulur riba, kar ku ci riba. To adhafan mudha'afa, har ta kai ga kuitanin kata, saboda haka suke a jahiliya. Don haka sai Allah ya biye wa salam da suke, sai ya hana su gaba ɗaya. Yau ta ƙaru, gobe Juma'a ta zo ya ce bai da hali, sai a ce to shikenan, in ya kai Asabar zaka ba da 13,000. Haka ai ta faɗi har kuɗi su zama 20,000, kaga sun zama adhafan, har kuɗi su zama 30,000, mudha'afa, fitanin kawa. To shine Allah madaukakin sarki ya hana. Amma riba kaɗan ɗinta da mai yawa haramun ce da dukkan nau'o'inta. Wannan da muka siffanta ita ce riban nasi'a. Akwai riban fadli, ita ce wadda Bahaushe yakan ce ba ni gishiri in baka manda. Bai halatta ba, shine suke kira trade by barter. Kana da littafin Bulugul Maram, kai almajiri, kana son littafin Riyadus Salihin amma baka da hali, sai ka ce wa wane da ke son littafin Riyadus Salihin, wane e karɓi Riyadus Salihin na, ba ni Bulugul Maraminka. Wane e karɓi hulata, ka bani takalminka. Wannan haramun ne. Wane ga mota ta nan Honda, ba ni taka Toyota. Wannan haramun ne, shi kuke kira kakara. Amma akwai nau'in da ta halatta, ita ba a kiranta kakara, sai dai gaba ɗaya gwamutsawa kuke sai kuke kakara. Ga mota ta, nawa ka siya? Ana siye ta 160,000. To kai kuma naka taka nawa ce? To 400,000. To yanzu mun daidaita haka, eh. To nawa zan ciko maka? Kaga zan ciko maka dubu kaza, to shikenan sai in cika maka. To wannan ciniki ne. Amma kakara din ita ce to karɓi tawa in karɓi taka, ko kuma a yi cinikin amma sai a yi maka hila a cikin cinikin, kamar yadda da yawa daga cikin 'ya'yan samba suke yi. Allah ya sa kun san ɗan sambo. Wai masu harkar mota su ake cewa 'yan sambo. Wannan kuma dictionary ne na Hausawa. Ina fata an gane. Motarka za ta kai 160,000, shi kuma tashi za ta kai 500,000. Amma sai ya yi hikimar da taka za ta tashi a tutar ba ko kwabo, sai mai da tashi sai ta zama 660,000. Yadda za a wayi gari wannan taka kawai a wurin shi ta zama ba a bakin komai ba. Ta haka galibi sai ka je ka same su a wurin masu motoci an ware su, sai a ce maka ka 70,000, za ga ba gudu sai a ce ka 30, don ba ma a banza take a wurin shi, ba za a baka ka tafi ba, lallai sai an karɓi kuɗin da ka zo da su, saboda duk yadda ya sayar maka ita dama a banza ta zo mishi. To wannan ba addinin musulunci ba ne. Allah ya ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin ba ninkin. Na daga cikin nau'in riba shine abubuwan da a yau Bature ya kawo a cikin harkar kasuwanci, musamman tsakanin 'yan siyasa da 'yan boko da ainihin ƙananan ma'aikata. Sai local government sai ta je sai ta karɓi babura. Waɗannan babura shi kenan sai a zo sai a raba ma'aikata. Su baburan naira 60,000 ne, Amma sai a ce saboda za su biya a cikin shekara guda ne, to ainihin zai zama 120,000. To haka buhun shinkafa ma, haka duk abin da kake so kai malamin makaranta, malamin firamare, duk wata za a rinka cire kaza, duk wata za a rinka cire kaza. Tsakanin ma'aikatan local government da su masu babura, su ne za su ta extorting, za su ta matsar waɗannan kuɗi a jikinka. Ka shekara la ya mutu fiha wala Yahya. Kai dai albashin bai maka amfani ba, kai kuma dai ba a hana ka ba. Ana baka 16,000 duk wata, sai a rinka kawo 7,000, sai a rinka baka. Kaga duk wata ana cire maka 9,000 har tsawon shekara guda. Wannan haramun ne da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce man ba'a bai'ataini fi bai'atin, man ba'a bai'ataini fi bai'atin fa huwa riban. Wanda duk cinikin haja ɗaya amma da farashi biyu, to riba ne. Falahu aw kasuhuma aw riban. Idan aka tashi biyan shi kuɗin, in ma a biya shi kuɗin asalin hajar, ko kuma duk abin da aka ƙara akan kuɗin asalin hajar, to haramun ne. Wannan nau'i ne na riba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na cewa in ma ka karɓi 60,000 ɗinka kuɗin babur ɗin, in ba haka ba abin duk da aka ƙara akan 60,000 ɗin nan to riba ce. Hadisi ne sahihi, yana nan cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dawuda. Innama wasu malamai ne suka kalli mas'alar sai suka yi mata wani dube, suka ce yo amma idan ɗan kasuwa ya ɗauki waɗannan babura ya bayar, aka riƙe mishi kuɗin bayan shekara guda a ƙasar da suke da fluctuation na price, wato farashi yana hawa da sauka ko kuma farashi yana ainihin wato rikicewa, ka zo ka sai babura naira 58,000, ka ɗora 2,000, to ai marmara a baka kuɗin ka je ka saro ka ne kana ɗan samun abin da za ka yi ce ne. Tun aka riƙe maka kuɗin bayan shekara, idan aka zo aka baka wannan 60,000 bayan shekara, in ka je saro baburan, ƙarshen ta baburan za su zama naira 70,000 ma. Kaga kuɗin da aka dawo maka yanzu ba ma za su isar maka sari ba. To shine sai aka samu wasu manyan masana sai suka ce suna ganin saboda irin wannan dalilin to babu laifi. Mai Mukhtasar ya kawo wannan maganar, ka karanta a cikin Jawahirul Iklil, sharhin Mukhtasar da aka fi sani da Lawali da Sani, to ka karanta a cikin Sani din. In karanta cikin Fiqh Sira, a cikin Fiqh Sunna, za ga wannan mas'alar sun tattauna ta. To haka dai, amma dai lallai jama'a su sani irin wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, nau'i ne na riba. Haka ne yana daga cikin nau'in riba wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito. Ka zo neman kuɗi bashi a wurin mutum sai ce maka babu kuɗi, sai ka yi kura zaka fita sai ce to amma ga ainihin wata atamfa nan 8,000 8,000 muke sai da ita, idan da za ka karɓa sai ka je ka siyar da ita sai ka samu biyan buƙatar ka. Sai ka ce a Alhaji na gode, haka take 8,000, bai ƙara maka ko kwabo ba, yadda ake sai da ita 8,000 haka ya baka a bashi, cewa ƙarshen wata ka kawo mishi kuɗin. Kana kuɗin gina atamfa baka fita sai ce to amma kuma da za ka siyar da ita 3,000, to ga wasu 'yan kuɗi da mata suka ɗan kawo a musu siyayya kwana biyu ma ba a ɗan samu abin da za a siya ba, ba sai ranta. Mu duk mun girma cikin waɗannan tsofin macutan ne, mun san yadda suke yi. Saboda haka sai ce to amma Alhaji yanzu yanzu ka bani a 8,000 kuma Alhaji a karɓa. Wallahi ba ma taimakon ka zan yi, kaga kuɗin ma rance zan yi. Aje ka ba komai, je ka duk sanda ka samu ka kawo mini, ba damuwa. Sai ga kake to Alhaji ba dai a ɗan ƙara wani abu, sai ce a ka gan su fa mata ne suka kawo za a yi musu siyayya ma ba a samu an sa abin nan ɗin, barance zan yi nima. Ce to Alhaji dai to ya ce a je ka je ka je ka je ka, taimako na maka fi sabilillah, Allah ban lada, je ka.
Ta ce to Alhaji kawo ne, ce to abin ne mu ma ba yadda muka iya, bawan Allah, ba yadda muka iya. Sai a karɓi atamfar da aka baka yanzu yanzu a 8,000, sai kuma a baka 3,000. Ƙarshen wata kuma ka zo ka kawo 8,000, kaga kiri da muzu an kakaba maka naira 5,000, banda asalin ribar da aka ci akan atamfar. Wannan haramun ne, duk wanda ya ci haka wannan aya ta ci shi. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba, kar ku ci riba. Saboda haka jama'a musulmi ku kiyaye. To da ike ba yahude tsinannen duniya ne, duk yadda za a yi sai ya dubi wannan matsalar tana fatattaka al'umma, riba tana jan al'umma su ruguje a duniya, su zama ba su da albarka, economic system ya zama crash down, rayuwa gaba ɗaya ta rikice. Bature sai ya ba da muhimmanci dangane da harkar tattali, sai ya dubi mafi girman hanyoyin da za a samu riba gaba ɗaya, sai bisa ya saɗaɗa riba. A yau a duk duniya babu harkar da ake samun kuɗi a kanta a tattalin kowace ƙasa irin telecommunication, harkar sadarwa, harkar intanet, harkokin waya da abubuwa. Kawai haka ce telecommunication ya shafi komai jama'a. Duk duniya ba harka mai riba irinta. To kuma babu harkar da riba ta shiga ciki a yau irin telecommunication sector. Riba ta shiga ciki, zaka ga duk yadda kai kati ka siya to akwai wata riba. Buga waya kai hello hello ba a ɗauka ba, ko an ɗauka ana ji baka, sai da an cire maka wani abu. A cikin abin da aka cire ɗin nan akwai wani percentage. Akwai wani yahudanci wanda bahaushe ne dan uwanmu musulmi ya kirkiro shi a cikin harkar tattali na ƙasar nan da ake kiran shi VAT. Wannan VAT din ainun riba, ainun riba, asalin riba ne. Zaka ga har bi suke yi shaguna shaguna suna cewa ina receipt ɗinka na VAT, ina receipt ɗinka na sales. Ana son a ga ya tabbata kana cin riba kuwa kana karɓar riba, ita gwamnati za ta zo ta kakkarɓa. Duk waɗannan abubuwan jama'a haramun ne. Yahudawa sun gino akan cin riba, don haka lokacin da ayar Bakara ta sauka dangane da kasuwanci da riba, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah madaukakin sarki ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu cin riba ba za su yi albarka ba, ba za su miƙe ba sai irin miƙewar da mai farfadiya wanda shaidan ke bugun shi yake yi. Sai suka ce wallahi wannan ayar Muhammad ya kawo ta ne don ya rusa mana tattali. Aka ce kamar ya? Suka ce to kai ka san mu ba ma rayuwa sai da riba, kuma ka zo ka ce haramun ne. Haka na daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yawm al-hajj al-akbar, da manzon Allah ya huɗuba in ma ranar babbar sallah in ma ranar Arafa. Manzon Allah ya ce duk wata riba ta jahiliya na tattake ta ƙarƙashin ƙafata. Duk wanda aka ranci kuɗin shi da nufin za a maimayin mishi da bashi amma a haɗa da riba, to yau na hana, sai dai a mayan mai da asalin kuɗin shi. Wannan doka tana da ƙarfi. Akwai dattijo babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Abbas, shi gaba ɗayan harkar shi kenan. Tsohon attajiri ne, yana da kuɗi suna nan ninki a cikin gida. Duk wanda ya zo a bashi bashi za a bashi, amma da riba. Sai manzo Allah yake dan haka ribar farko da na karya ita ce ribar gidanmu. Abbas, daga yau duk wanda ya ci bashin ka za a kawo maka kuɗi ya abin da aka ranta. Sai Abbas ya ɗauke wuta saboda ya ga to talauci ya zo, amma ya zai tunda mumini ne sai ya karɓa. Shine wata rana ya ji labari za a kawo annabi raƙuma, ya ce annabi to ka san yan hanyoyin da muke samu duk ka toshe su. Allahu akbar. Wani malamin mu ne kuma baban mu kuma limamin mu ba can shi dan tsubbu ne, dan tsubbu ne. Sai ji wa'azi sai ya tuba.
Shi ba barayi yake ba sa'a, shi nashi karatun kenan. Shi barayin kai barawo ne ka je zai baka sa'a, ya gaya maka lokacin da za ka yi target mai kyau. Sai tuba. Wata rana la'asar sa kamuwa ta buga shi, sai ya ce ba kwanan yake fa ne, ni kun yi wa'azi ko ni kun ce ba kyau, al'amura sun tsaya. Alaba ta ma. Shi ne Abbas da talauci ya buga shi ya ce Annabi, to hanyoyin da muke samu duk ka toshe, ka ce ba kyau. Shi ne na zo waɗannan raƙuma a ɗan ɗiba a bani ko na ɗan murmure. Manzo Allah ya ce ba komai. Magariba tana yi an kawo raƙuma, sai Abbas ya ce wa Abdullahi dan Abbas, i sauri ka tafi gida Annabi ka ce a karɓo mu raƙuma nan, ba haka ba zai rabe su. Kaji dalilin da ya kai Ibnu Abbas ran da ya kwana ɗakin Maimuna shine wannan dogon hadisi. Idan ya zauna yana jira Annabi ya dawo sai sallar Isha. Annabi ya dawo, kai eh me kawo ka gida? Ba shi ya ce na zo ne tun bayan magariba amma baka dawo gida ba. Ya aka ya ce babana ne ya aiko ni raƙuma da aka yi mishi alƙawari. Yace to bari yayi sai ka zauna ka kwana. Ibn Abbas ya ce ta yi daidai, dama yana neman wani dalili da zai kwana dan ya ga Annabi yake da daddare kuma. An ga na rana, an ga na hantsi, an ga na magariba, to amma na dare ne ba a sani ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Jama'a musulmi, ku tuba daga cin riba, kuma ku rinka yawaita istighfari, domin sun yi corrupting din the whole economic system na duniya gaba ɗaya. Shi yasa za ku ga duk inda za a yaƙi riba, to Yahudawa za su kai mummunan farmaki akan wannan wuri. Matakin farko na yaƙin riba shine kafa shari'ar Allah. Duk inda za a kafa shari'ar Allah sai sun kawo hayaniya, sai sun kawo rudani. Har yau an daina shari'ar fa a Zamfara. Duk wata shari'a da ake cewa ne a Zamfara an daina, dama abin da gashi nan ne. Amma har yau ana threatening Ahmad Sani Yariman Bakura, har yau bai tsira ba a hannun Yahudawa. Lokacin da ya auri yarinya yar karama, alƙalai aka aiko daga kotun duniya su zo Abuja su kafa kotun a nan, a kama shi a mai hukunci, a ɗaure shi, a tafi da shi a je a ɗaure shi. Ba auren ƙaramar yarinyar ba ne ya dame su, amma shi ne fa ya kafa shari'a. Yaro aka samu nan ɗan 200 level ko 300 level a nan Kongo daga ABU, yana karatun law, shi ne je buɗe wani section of the constitution of the land, ya ce ranka ya daɗe, karka damu, ga inda aurenka ya shigo a cikin dokar ƙasa. Constitution ɗin ya ce duk wani aure da aka ɗaura shi a ƙasar a ƙarƙashin wata doka ta gargajiya ko a ƙarƙashin wata doka ta addinin musulunci ko na Kirista, to wannan auren constitution ɗin ƙasar ya yarda da shi. Yaro ya ce aurenka an ɗaura shi ne a masallaci, sun baka certificate a nan Najeriya a Abuja, kana da certificate, don haka aje. Ana zuwa da aka gabatar da wannan section of the constitution, nan take suka gudu suka bar ƙasar. Amma wallahi an zo da alƙalai guda biyu da 'yan sanda guda biyu daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin ƙasar ta ba da haɗin kai a je a kai shi, a zo a zauna a hukunta shi. Shi ne a lokacin sai na sako mishi magana, na ce shi yasa muke cewa waɗannan yaran ku je ku taimake su su yi karatu, su ya kamata a taimaka. Amma da aka fa gwamnati sai aka jawo manya-manyan shehunai da shugabannin ƙungiyoyi, aka ta ba su millions, wasted resources. Waɗannan yaran ga su nan, they are genius, ƴaƴan baiwa ne. Ɗan talaka ne wannan abin, ɗan talaka mai wa copy of the constitution ɗin ma ba nashi ba ne, aro bai da kuɗi. Ga su nan suna karatu gindin bishiya, sai ka je ka same shi yana cin burodi da gyaɗa kama ana yaki, ko kuɗin mirinda bai da ita. A taimaka musu su yi karatu, su ne resources ɗinmu, su ne albarka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Allah yake cewa wattaqullaha, ya ku ne ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, in kun ji tsoron Allah shine za ku dace. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Allah ya ce jama'a ku guji wuta wadda Allah ya tattale ta dan kafirai masu taurin kai marasa jin magana. Allah ya tattale wuta gare su. Wa Allah war rasul, ku yi wa Allah da manzo ta'a, La'allakum turhamuna, za ku samu rahama Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa ku nemi gafara Ubangijinku. Wa jannatin, jama'a ku yi gaggawa ku nemi aljanna, arduha as-samawati wal ard, faɗin wannan aljanna ya kai faɗin sammai da ƙasa. Wa iddat lil muttaqin, Allah ya tattali wannan aljanna ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Allahu akbar. Lokacin da wannan aya ta sauka, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga ainihin Kisra, babban kafiri ne, yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci, ya karanta, ya rubuta mishi wannan aya. Sai ya rubuto cikin jawabin shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce aljanna faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa, to ta mamaye ko ina kenan, ina kuma wuta take? Philosophers ne da tunani suke faɗa da nassi. Sai manzo Allah ya ce idan dare yayi, ina rana, ina yini? Idan yini yayi, yanzu ba gari ya waye ba, to ina dare? Shikenan, the same thought in the philosophical mode of thinking, duk ɗaya ne kawai. Shikenan, aljanna ake siffanta maka, tana da girma, tana da faɗi, tana da yalwata, babu kunci. Idan Allah ya baka ita, zaka ainihin sakata kawala. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu. Kamar yadda muka ce dama ayoyin fa muna karanta su ne sama sama kawai mu tattauna mu wuce, musamman waɗannan waɗanda a jimillance ne suke da alaƙa da yaƙin Uhud. Shine ana nuna maka in ka sadaukar wa Allah, Allah zai baka. Allazina yunfiquna fi sarra wad-dharra, mu'minai bayan Allah da Allah ya tattalawa aljanna su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a halin daɗi da halin wahala, a cikin yalwata da halin kunci. Wal kadhimin al-ghayz, su ne waɗanda suke daurewa in sun yi fushi, suke haɗiye fushi. An ɓata musu rai amma sai su danne. Wal afina 'anil nas, waɗanda suke yafe wa mutane. Allahu akbar. Waɗannan siffofin na muminai ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki daga waɗannan siffofin sai ya ɗaga darajar muminai, sai ya kai su daraja mafi ɗaukaka. Ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa.